Excuse me, Barca fans. Presently, Ousmane Dembele is one of the energetic player in Barcelona. A team ɗin Barcelona, idan ana maganan wingers, babu winger irin Ousmane Dembele. Ya fi irin su Ansu Fati, su Ferran Torres, su Raphinha. Babu wanda za ka haɗa Ousmane Dembele da shi a team ɗin Barcelona a yanzu. A baya Ousmane Dembele baya bal da kuzari, baya bal da jiki, baya bal da ƙarfi. Kai, a baya idan ka haɗa jiki da Ousmane Dembele, duk rashin ƙarfinka sai dai kaga Ousmane Dembele ya faɗi warwas a ƙasa. Amma yanzu idan ka haɗa jiki da Ousmane Dembele, ko ka faɗi ne ko ya faɗi, ko ku faɗi tare, ko kuma kowa ya sha da ƙyar. Ousmane Dembele ya samu canji ne tun daga lokacin da aka kawo tsohon coach ɗinsu mai suna Ronald Koeman. Ronald Koeman shi ya fara canza game ɗin Ousmane Dembele. Shi kansa Ousmane Dembele ya bayyana cewa wanda ya fara canza mishi salon buga wasan shi da kuma ƙara motivating ɗin shi a duniyar ƙwallon ƙafa a team ɗin Barcelona shine Ronald Koeman. Mutum na biyu da ya canza ma Ousmane Dembele salon game ɗinsa shine Xavi Hernandez. Bayan zuwan Xavi Hernandez, Xavi ya taimaka wa Ousmane Dembele sosai, musamman ta wajen irin abubuwan da zai riƙa ci domin ya ƙara mishi kuzari da dai sauransu. A yanzu mu dubi irin wasan da Ousmane Dembele yake yi a cikin nan. Mu koma can baya mu je mu dubi irin bal ɗin da yake yi ma Barcelona a baya, za mu ga da bambanci, akwai canji sosai a cikin wasan. Ousmane Dembele ya samu canji sosai. So Barca fans, ya kuke gani da Barcelona ta yi sakacin sakin Ousmane Dembele kafin wannan season ɗin da muke ciki? Duba da a baya sun nemi da Ousmane Dembele ya rage salarinsa, inda ya nuna musu cewa shi fa ba zai rage salary ba in dai har ba a ƙara mishi ba, to shi ba zai rage salarinsa ba domin ya zauna a team ɗin, sai dai ya nemi wani team. A haka Ousmane Dembele da shi da agent ɗinsa suka yi ƙoƙarin neman wani team domin ya tashi daga team ɗin na Barcelona. Ƙungiyoyi da dama sun nemi Ousmane Dembele, irin su PSG, irin su Bayern Munich, irin su Chelsea da dai sauransu, amma abin dai bai yiwu ba. Daga ƙarshe Ousmane Dembele ya yarda ya rage salarinsa domin ya zauna a ƙungiyar ta Barcelona. Gashi sanadiyar zaman tashi a yanzu su suke moransa, su suke morar irin abin da suka kashe ma Ousmane Dembele a shekarun baya da suka wuce. Da sun sake sun saki Ousmane Dembele, tabbas da babu wanda zai yi ƙoƙarin da Ousmane Dembele yake yi ma team ɗin na Barcelona a halin yanzu. Mu koma can baya domin duba matsalolin da suka hana Ousmane Dembele ƙoƙari a team ɗin Barcelona. Bayan zuwansa team ɗin na Barcelona, ya zo ya tarar da Ernesto Valverde, tsohon coach ɗin Barcelona wanda ya kasance coach ɗin Athletic Bilbao a yanzu haka. Ernesto Valverde ya kasance coach ne mai tsatsauran ra'ayi. Hakan ya sa ba sa shiri da Ousmane Dembele. Babbar matsala ta farko da ya hana Ousmane Dembele ƙoƙari a wannan lokacin shine matsalar injury. Ousmane Dembele baya cikakken wata ɗaya ko biyu ba tare da ya tafi injury ba. Wannan shine matsala ta ɗaya da ta hana Ousmane Dembele ƙoƙari a team ɗin. Matsala ta biyu shine rashin shiri da coach ɗin nasa da sauran staff. Ousmane Dembele ya kasance ba ɗan wasa bane mai ɗa'a, ba yi da respect sosai kamar yadda sauran 'yan wasa suke yi. Hakan ya sa ba sa shiri da coach ɗin na Barcelona, don a wannan lokacin ma kusan kowa, yawanci fans ɗinmu na nan Afirka sun tsani a Ernesto Valverde saboda baya son saka Ousmane Dembele, kuma burin fans a wannan lokacin shine ya ga ana saka Ousmane Dembele saboda shine wanda aka kawo domin canjin a Neymar a team ɗin na Barcelona. So wannan yana daga cikin matsaloli da suka hana Ousmane Dembele ƙoƙari a wannan lokacin, rashin ɗa'a da rashin jituwa tsakaninsa da coach ɗin shi. Abu na uku shine Ousmane Dembele baya zuwa training da wuri kamar yadda aka umarci sauran 'yan wasa da su zo training, baya zuwa akan lokaci. Abin da yake hana shi zuwa training akan lokaci shine yawan zama ya buga PS, wato wannan game ɗin da ake bugawa na ƙwallo. Ousmane Dembele ya kasance ɗan bal ne mai son irin wannan game ɗin. A nawa ra'ayin, kusan zan iya cewa a wannan lokacin yarinta na damun Ousmane Dembele saboda bai san ciwon kansa ba, bal ba ta mishi zafi, sannan kuma ya manta wani team yake buga ma bal saboda ƙarancin shekaru. Amma a yanzu shekarunsa sun ƙara ja, sannan ya ƙara experiencing rayuwa, bal na mishi zafi, sannan kuma ya san a ina yake buga bal. A tunanina ina ga waɗannan abubuwa da na lissafo suna daga cikin dalilan da ya sa Ousmane Dembele baya ƙoƙari a shekarun baya da suka wuce a team ɗin na Barcelona. A naku ra'ayin, me kuke ganin ya hana shi ƙoƙari kamar yadda yake a yanzu? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Barcelona ta ɗau shekaru da dama tana haƙuri da Ousmane Dembele kafin ta fara morarsa a yanzu, saboda tun da Barcelona ta sai Ousmane Dembele ba ta more shi kamar yadda ta more shi season ɗin da ya wuce da kuma wannan season ɗin ba. Ku faɗa mana naku ra'ayin a comment section. Mun gode, ni ne naku Hamza Haladu Ɗanjuma, wanda aka fi sani da Hamzawi Farin Zaki. A ci gaba da kallon wannan bidiyo har ƙarshe domin ganin irin ƙoƙarin da Ousmane Dembele ya yi a ciki.